Allah ba sani ba, tambaye shi. Bigi! Sorry, sorry, sorry. Kai! Wai, wai, wannan, kaza. Ya ta tashi.
Bigi bigi.
Wannan shi ne babu autan mutane na kamata na wahala. Wasa sai da za a yi wa wannan biki ya san mai dambe da shi da autan na Aisha rana ta yau ₦100,000 ya ce a jihu shi. Rana a ta yau da shi da autan na Aisha. Ta. Allah sa a yi a gama lafiya. Ana sa a saurara tashi tukuna rana za mu yi magana. A dama a bani mutum na gefen kudu ma da nan. Daga gefen kudu ma da nan.
Vice Chairman kenan.
Wannan kuma shi ne vice chairman na Jamus A jihar Nasarawa.
Na jihar Nasarawa.
Abin da ya sa na kira ku akan wannan wasa da za a yi. Wasa ne wanda mai girma mai sarauta Sardauna ya sa. Kuma babu na biyu. Amma sai muka duba mu a matsayin mu na ƙungiya. Duk wanda Allah ya sa ya ci masa na tsakanin mu kai da Bello. Za ku ba da naira kafin a ba da ki za ku ba idan Bello ya buge ka, za ka ba shi ₦100,000. In kuma kai Bello ka buge shi, kai za ka ba da ₦100,000, shi ne na biyu. Za a ba da kuma ₦50,000. Kun yarda ko ba yarda ba? Ku gaya mana tilas. Kun yarda? To ku ba wa ƴan kallo.
In Allah ya da za mu ba da ₦100,000 amma da Aisha.
150,000 ne idan kuka ci mata maka 50,000.
Ba matsala.
In ba haka ba mota tana wurina.
In za mu ba da. Ko 100,000 za mu ba da.
A jama'a 'yan kallo, Idris Ɓamɓarewa ya yi magana, mun gamsu, mun aminta. Idan mu muka ci mota, za mu ba wa su Fatima jama'a da ₦100,000. Makaɗa ɗan uwanmu, za mu ba ku 50,000. Kuma insha Allah ku zo masa tun yanzu saboda mu.
Allah ya taba mai Allah. Sannan ina zuwa Allah. Sardauna ya ce ta ma yi magana bayan damben nan, duk wanda ya da'a aka buge shi bai yi hayaniya ba, yana da kyauta da zai bashi. Ya ce shi bai son hayaniya. Zumunci ya
Na kan je.
Autan Aisha! Daga saman gurma da aka gaisa da masoyanka. Autan Aisha! Autan Aisha! Autan Aisha! Nan gefen baka raina su ba. Na kan ba muri na Allah. Gayya! Ka fita bayan igiya. Ana ana tura musu an shiga dambe.